Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, kamar yadda na faɗa, wannan shine bidiyon mu na biyu akan yadda ake P2P a Bybit. Bidiyo na farko mun siya dala da naira da account. Wanda bai kalla bidiyo na farko ba, sai ya kalla bidiyo na, sai ya koma baya a cikin YouTube channel. Na sa link ɗin shi, za a duba, sai a duba, sai a kalla bidiyo na farko insha Allahu. Amma in wannan shi lokacin ka na farko zuwa wannan channel ɗin, sai ka danna mana like, danna mana subscribing, kuma ka mana sharing kai ma. In kuma Facebook ne shi ma, ka danna mana like, kai following, kai mana sharing insha Allahu. Na gode. Da farko abin da za ka danna shine sai mu ƙara komawa cikin P2P. Ga P2P ɗinmu na nan kamar yadda muka nuna a bidiyo na baya. Muka koma cikin P2P haka misali, haka ya buɗe. To dama wancan mun yi buy ne. Sannan na manta, nan wajen mutum zai shiga sa currency ɗin shi, ya sa Nigeria NGN. Akwai currencies da yawa a wajen. Ga su nan, sai ka zaɓa. In ma searching za ka yi, sai ka yi searching ka sa NGN. Shikenan, ka sa Nigeria. Abin da zai faru bayan na nuna ma mutane a bidiyo na baya, duk wanda bai ga bidiyo na baya ba sai ya shiga bidiyo na baya. A nan zai ga inda zai saita abun nan, zai saita wannan payment method. A bidiyo na baya duk wanda ya kalla zai ga. To shine yanzu zai mana amfani wajen saita payment method. Yanzu zai mana amfani. In dai ka san ba ka saita ba, ka kalla bidiyo na baya, sai ka shiga, sai ka saita payment method ɗinka. Yanzu za mu shiga sell. Kamar yadda mutane da yawa na suke kawo matsala. Mutum ya zo ya ga nan wajen, ya ga nan ga alamun zai saida. Kun ga wannan, gashi nan pending order ɗin shi 20, 20,000, 2064, 99%. Ga kuɗin zai saida mana dala, ga sell. Shi ma nan kamar yadda wancan ake kula da kyau, za a kula da online da order mutum da komai da komai. Za a tuna, za a duba buy. Shi ma wannan haka ne. Za ka duba order mutum, ka duba rate ɗin shi, sannan kuma ka duba nawa zai saida. To a zahirin gaskiya a cikin Bybit ne ake samun wannan matsalan. Wannan ba zai taɓa saiduwa ba. Wannan ba za mu iya siyan dala a wajen shi ba. Ko da mun shiga ba zai bamu damar da za mu saida mai ba. Misali, bari in shiga sell. Gashi nan payment method ɗina ya ɓace, ba zai nuna ba. Menene yasa? Saboda price ɗin shi ba na saidawa ba ne, ya yi yawa. Matsalar nan a cikin Bybit ake samun shi. A yanzu abin da zai faru, za mu je ƙasa mu nemo wanda za mu saida mawa. Sai mu je ƙasa mu yi ta tafiya. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi mana subscribing. In Facebook ne ku yi following, ku danna mana like, ku yi sharing please. Yauwa. Idan muka ci gaba da tafiya za mu ga wanda za mu saida mawa. Duk gashi nan price ɗinsu wannan 1,800, ba zai duk ba zai saidu ba. Shi ma nan kam na manta, nan wajen za mu sa amount ɗin wanda za mu saida mawa. Misali, nan za mu sa amount kamar yadda muka sa amount a wajen siya. Kaga dala 17 muka siya dala, mun siya dala 10 a dubu ɗaya da dubu sha bakwai, ɗari dubu sha bakwai. Yanzu za mu ƙara sa 17,000. Amma bai zama lallai dala 10 nan ta sayi ba, saboda wajen siya kuɗi ya fi yawa akan wajen saidawa. Yanzu haka misali na shiga confirm 17,000. Kamar yadda 17,000 da muka sa a bidiyo na baya. Haka. Gashi zai nuna mana wannan price ɗinsu za su saida mana a 17,000. Amma kuma still ga mutanen nan dai sun zo masu 1,800. To yanzu za mu je mu nemo wanda zai saida mana ne a price ɗin da ya kama da hankali. 1,800 ɗin nan ba zai saidu ba. Yanzu wannan a zahirin gaskiya wannan ga rate ɗin shi, ga komai nashi, bai zama lallai ya saida mana ba. Amma bari mu gwada. Gashi nan shi ma payment method ɗin shi bai nuna mun ba. To haka za mu yi ta dubawa. Wannan ba price ɗin ba ne. Asalin price za ka duba wanda na ake saida dalan. Yanzu ga price ɗin nan. Okiki ɗin nan, Okiki za mu duba ga rate ɗin shi 97%, ga dala, ga rate ɗin shi, ga order shi, ga komai da komai. Wannan definitely in dai har muka saida mai zai dawo mana da kuɗin mu, zai tura mana dalan mu. Shi wannan shi ma gashi nan payment method ya ɓace. To yanzu za mu je ƙasa mu nemo wanda price ɗin, saboda yanzu na riga na san price ɗin. Wannan price ɗin shi zai iya saida mana, gashi nan A check ɗin nan. Sai mu shiga. Kun ga shi nashi gashi nan payment method ya bayyana. Tabbas gashi ya bayyana, kowa ya gani. To haka abun yake. Idan ka koma baya, gashi nan dai gaba ɗaya mu an can mun duba na baya ba su nuna mana payment method ba. Amma shi wannan ya nuna mana payment method, me yasa? Saboda shi asalin price ɗin dalan ne ya nuna mana. Asalin price ne, kowa ya san price ɗin ta, ga ta nan. Ga price ɗin nan dai ta nuna mana, su kuma wannan price ɗin su yayi high. To da yawan su ga su nan duk in za mu shige su kuma suna online. Shi ma still wannan ɗin za a duba online ɗin shi, yana online.
Ko ya wannan gashi yana online kuma ga percentage ɗin shi. Gashi zai saida, amma kuma ba za su taɓa nuna mana payment method ba. Mutane da yawa suna fuskantar wannan matsalan. Payment method ɗin suna cewa yana ɓacewa. To ba ɓacewa yake ba, mutum yana duba high price ne. Sai ka zo ƙasa ka nemi price ɗin da za ka saida dalanka har ka samu price ɗin wanda za ka iya saida ma, ba matsala ba ne. Yauwa. Yanzu wannan za mu saida ma wannan. Gashi nan 30 minutes orders kaza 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 duk dai za mu je. Yanzu za mu je mu saida mai, gashi 99% ga 15,000 naira to 145,000. To yanzu za mu je mu saida mai. Ku biyo ni, yanzu ne za mu yi asalin yanda ake yi, za mu ga yanda ake yi. Za mu saida. Bari mu shiga. Bari mu refresh. Bari mu koma. To yanzu za mu zo ga wani nan ma wannan. Bari mu shiga kan wannan tunda mun gama bincike ya nuna wannan ga komai price ɗin shi, ga rate ɗin shi, ga price ɗin shi kuma ya mana, ga shi kuma mun rubuta 17,000 za mu saida. To sai mu shiga. Yauwa, abin da za mu kula da shi a nan wajen, jiya a wajen siya, bidiyo na baya, a wajen siya na rubuta, wajen siya mun rubuta wannan kuɗin ne a naira. Yanzu USDT za mu rubuta, USDT nawa muke so. Sai mu rubuta nawa za mu saida a cikin USDT ɗinmu. Ga balance USDT ɗinmu nan guda 13. To nan USDT nawa za mu saida? A maimakon bidiyo na baya da muka yi, mun sa naira muka sa a nan wajen. Naira muka sa 17,000, next da muka shiga muka sa 17,000. Yanzu nan za mu sa USDT guda nawa za mu saida a cikin USDT ɗinmu. A maimakon mu sa naira kenan. Yanzu sai mu sa 10 USDT guda 10. Gashi nan sai bamu 16,400. Bayan kuma jiya da za mu siya mun siye shi a 10,000, mun siye shi a 10,000, mun siye shi a 17,000. Dala 10 kenan. To akwai bambancin rate ɗin siya da siyarwa. Kuma daga jiya zuwa yau price ya canza. Kowane lokaci price canzawa yake. Yanzu za mu shiga sell. Yanzu muna shiga sell shi kenan mun yi placing order. Yanzu zan je Google Authenticator in sa code ɗina. Dole sai na sa security code. Kowa na ce ya saita Google Authenticator ɗin shi, duk wanda ya san ya saita sai ya saita. Wanda bai saita ba, sai ya je sai ƙoƙari ya saita. Za mu shiga Google Authenticator mu sa key. Kowa ya sani Google Authenticator ba a ganin cikin shi saboda tsaro. Yanzu bari mu sa key ɗin Bybit. Gashi nan. Bari mu sa. Bari ya gama sai yayi 30 seconds. Yauwa. Yanzu sai mu sa code ɗin a nan. Shi kenan. Price ya canza. Mun yi late. Yanzu dole sai mun ƙara komawa wajen saidawa. Price ya yi sauri ya canza. A minti ɗaya ya kamata duk wannan abubuwan a cikin minti ɗaya ya kamata a ce mun yi su. Bari muyi sauri mu shiga. Mu sa, na riga na yi latti 10. Sai mu shiga sell. Google Authenticator in yi sauri in shiga. In sa pin ɗin shi. Sai in sa. Yauwa, zan yi sauri in sa. Yauwa. To gashi nan yanzu mun yi placing order saboda na yi sauri yanzu na sa. Gashi nan time dai minti 30 a nan wajen ya bamu, amma ƙasa da minti 30 ɗin zai iya tura mana. Nan ga wajen contact buyer. Can contact seller ne, nan kuma contact buyer. To abin da yake faruwa a nan wajen, ga account da za a tura mun kuɗina nan. Account ɗina ga PalmPay, bank name Kaduna, abun nan wannan abun da na ce a sassaita. Ta nan za a tura mun kuɗi. Yanzu nan details ɗina ne ya bayyana, payment method ɗina. Ga sunana, ga sunan bank, ga account number na, ga suna, ga abun nan, ga state ɗin branch da na sa Kaduna, ga PalmPay. To kowa haka in ya saita nashi zai ga nashi. To yanzu abin da zai faru, za mu jira har sai ya tura mana kuɗi. Idan ya tura mana kuɗi sai mu je mu duba. Kar ku manta, in wannan ne farkon shigowar ku wannan channel ɗin, dan Allah ku danna mana like, ku yi mana subscribing a wannan bidiyon saboda mutane su gani su amfana. Idan a Facebook ne sai mutum ya mana sharing kuma ya like ya following. In a YouTube ne mutum sai ya mana like, ya sharing kuma ya yi mana subscribing. A nan wajen contact buyer idan muka shiga shi ma za mu iya describing duk abin da za mu yi. Yanzu a nan wajen ba za mu iya yin cancel ba. Shi kaɗai yake da daman cancel saboda shi ne zai tura mana kuɗi. Mu ba za mu iya yin cancel ba. Kada mutum ya tura ma kuɗi ka cancel, shi yasa suka kashe wannan abun. Yanzu ba yanda za a yi cancel sai ya tura mun kuɗi ban tura mai coin ba.
Sai wani ya ɗauki wani action, amma dole ni ne zan yi cancel. Ni ne zan yi cancel. Yanzu za mu jira ya tura mana kuɗi. Kamar yadda na yi bayani a bidiyo na baya, za ka iya yanda za ka yi describing matsalan ka, ka yi describing, ka rubuta komai da komai. Idan time ɗin nan ya bai tura mana ba, shi za mu yi report. Za mu yi reporting wani abu dai, wani something dai, muyi appeal. In time yayi bai tura mana, sai muyi appeal. Amma yanzu ba mu da abun ɗin dalilin da za mu yi wani appeal, tunda ba daman yin appeal, kuma ga dalar da za mu saida a nan wajen. Sannan Bitget su suna da charges, su Bybit ba a charges in ka yi P2P. Ga dala 10 da muka yi, ga price ɗin da muka siya dalan, ga amount. Yanzu za mu ɗan jira shi kaɗan har ya tura mana. In ma na ga bai tura da wuri ba, zan iya yanke bidiyon. In na yanke bidiyon, in ya tura mana sai in abun nan. Yanda kuke gani, cikin minti 30 dai, yanzu saura minti 10. To yanzu za mu koma baya muyi refreshing mu gani ko ya tura mana kuɗin ko bai tura ba. Bari mu gani, saboda wani lokaci ko da kana nan wajen ba za ka gane an tura ko ba a tura ba, sai ka koma baya. In ka koma baya zai nuna maka alamun, saboda a nan baya refresh kwata-kwata, ba a refresh, sai ka koma baya. Yanzu mun koma baya, za mu iya gane an tura ko ba a tura ba. Gashi nan dai yanzu pending coin release, alamun ya tura ma kenan. To maybe bai jima tura ba. Yanzu za mu je mu duba cikin account ɗinmu. Yanzu bari mu shiga wajen pending coin release ɗin. In muka shiga, sai mu shiga contact buyer ɗin nan. Yauwa, sai mu shiga wajen contact buyer ɗin nan. Mu duba, gashi nan release. Nan wajen mutum kar ya kuskura ya danna release ɗin nan ya sa pin ɗin shi har sai ya je ya duba cikin account. Yanzu za mu je mu duba cikin account ɗinmu da gaske ne ya sa kuɗin ko kuma yaya ne. Za mu je mu duba. Yanzu za mu je mu duba. In bai sa kuɗin ba, nan za mu shiga wajen order dispute ɗin nan muyi abin appeal. Yanzu bari mu duba cikin account ɗina. Bari mu duba mu gani. In ya tura kuɗin ma za mu gani. Na kuɗin shi ne wannan. Ga kuɗin nan, Godwin 16,422. Bari mu gani. Haka ne kuɗin da muka yi order koya? 16,422, haka ne. Kuma sunan shi ne still. A dinga lura da sunan mutum, saboda wani lokaci wani zai iya tura ma kuɗi ba sunan shi ba. A je a yi scamming ɗin wani account ɗin, a zo a tura ma kuɗi da wani account, a zo a kira ma ruwa. Yanzu sai mu koma mu je mu yi releasing coin ɗin shi tunda ya tura mana kuɗi. Yauwa, sai mu zo wajen release now, sai mu danna. A wannan gaɓan mutum ko yaya ne, bayan da za a mutum ya cuce ka in dai wajen saida mai dala ne. Bayan da za a cuce ka, saboda sai ka saki, dole sai kai kake da daman sakewa. In ka ga dama ka sake, in ka ga dama ka ƙi sakewa. Amma wajen tura kuɗi ne aka fi samun matsala sosai. Amma wajen da za ka saida dala, bayan da za a yi mutum ya scamming ɗinka, sai dai in mutum ya zo ya baka wahala ne ko ya ɓata ma lokaci. Shi ne. Kawai abin da zai faru yanzu, nan wajen za mu sa "I have checked" ɗin nan, ka tabbatar ka yi receiving kuɗin 16,400, sai ka danna yes. Sai ka danna yes a nan sama kenan nan wajen. Number one, sai wannan "I confirm that", ga sunan shi nan da komai da komai, has made payment, has made the payment to me. Yes, ya making payment. To muka tabbatar da yayi making payment, definitely muna danna release zai sa mana mu sa pin ɗinmu, sai mu shiga. Sai mu sa mu shiga, sai mu sa pin ɗinmu. Bari in sa Google Authenticator na a nan wajen. Kowane pin ka yi abun da shi za ka iya sa phone, in kana da phone password za ka iya sawa da wani abubuwa dai, sai mu shiga. Yanzu sai mu je Google Authenticator mu ɗauko code mu sa a wajen. Ba a yin copying ɗin code ɗin Google Authenticator, kowa kusan kowa da mai amfani da shi ya sani. Sai dai ka riƙe shi a kai. Shine ga code ɗinmu na Bybit, bari mu je mu sa. Bari mu gani. Code ɗin kamar ba daidai ba ne na sa. Ok, ba shi ba ne na sa. Ba na Bybit na sa ba. Bari in ƙare. 3, bari mu sa 325. Ga code ɗin da za mu sa. Ga shi ne yanzu mun yi mai releasing coins. Yanzu za mu je mu duba cikin asset ɗinmu mu gani ko coin ɗin ya tafi. Sai mu shiga asset. Ga shi nan coin ɗin ya tafi dala 10. Yanzu kuɗin mu na cikin account 16,400 da wani abu. To wannan shine hanyar da mutum zai bi ya saida coin ɗin shi, ya yi P2P. Bayan bidiyo na farko wanda za mu sa kuɗi a tura mana dala, yanzu kuma mun sai da dalan an dawo mana da kuɗin mu.
Shine hanyar da mutum zai bi. A bidiyo na gaba in sha Allahu zan yi bidiyo yanda za a yi mutum zai saita Google Authenticator ko securities, ko kuma zan yi bidiyo akan yanda za a yi transfer daga Bybit zuwa wata exchanger ɗin, yanda zai fi sauƙin kuma charges wanda ba za a yi charging mutum ba. Da yanda za ka mai da ka yi amfani da wani blockchain ɗin yanda za ka samu sauƙin price. Sannan akwai inda na yi mistake wajen yin P2P ɗin. Inda za a iya sa 17,000 ɗin nan, sai daga baya na yi gane mistake na yi. Idan muka koma wajen P2P ɗin wai muka danna selling. Bayan last last mun nemi wanda za mu saida mawa, mun sa price ɗinmu a nan wajen amount, mun sa 17,000 ɗin nan da muka sa. Haka misali muka danna, bayan mun nemi wanda za su sai zai saida mana a 17,000. Haka misali mun zo kan wannan misali za mu saida mai. Yauwa, nan wajen za mu iya sa fiat ɗin nan, pay with fiat. To a nan za mu sa 17,000 ɗinmu. A nan za mu sa 17,000 ɗin nan da muka sa. Ba matsala ba ne, a nan za mu sa. A maimakon nan wajen da muka sa pay with crypto, shine za mu sa da dala nan wajen. Nan kuma pay with fiat. Fiat ɗin nan shi za mu sa gashi nan. Sai mu sa 17,000 ɗin nan saboda gudun kada mutum ya zo tura ma kuɗin gutsu kuɗi gutsun gutsun a zo a kulle maka account ɗinka na transfer, sai ka sa 17,000 ɗin nan, mutum sai ya tura maka 17,000 ɗin. Kun gani, za a tura mutum 17,000 shi kenan ba tare da an same kuɗi gutsun gutsun ba in sha Allahu. Shine kawai abin da na yi mistake ban faɗa ba a farkon bidiyo.